Yau muna 28, 20, 18, 19. Gobe za mu shiga goma ta ƙarshe na watan Ramadan. Goma ta ƙarshe, ya ɗan uwa musulmi, wa ma yudrik mal ashar al awakhir. Mecece goma ta ƙarshe ta watan Ramadan? Kowace ibada, kamar yadda kuka sani, idan lokacin ƙarshe ya zo to sauƙi ya zo, hutu ya zo, amma banda watan Ramadan. Watan Ramadan ko da yaushe ya zo ƙarshe, darkaki ƙarshe, to yanzu ne za ka tashi ka yi Ramadan. Idan ka huce, to yanzu ka sake joni wanda yake shi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan goma ta ƙarshe ta zo, sai ya cuccune, ya dage, ya tashi tukuru. In aka ce ma wane ya cuccune ya shirya kaka kenan, kenan wani aiki ne tukuru a gaban shi. Ya jama'a, kamar yadda muke faɗi ko da yaushe cewa babu ɗaya daga cikinmu da ya sai ɗaga hannu ya ce bai taɓa saba ma Allah ba. To ga lokaci ya yi, gara ɓasa wadda take ita ce Allah ya zaɓe ka, ya baka lokaci na ka wanka, ka zazzage, ka koma kamar ranar da uwarka ta aihe ka. La shakka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi gaskiya da ya ce wanda zai watan Ramadan zai shiga ya fita ba a gafarta mishi ba, ya tozarta, ya zama shaƙi. Hal watan Ramadan ya shiga hal ya ƙare ba ka yi ba abin da aka gafarta ma, kai wannan taɓewa ta same ka. Ya ƴan uwa musulmi, goma ta ƙarshe, goma ta ƙarshe na watan Ramadan, Annabi sallallahu alaihi zai nisanci matan shi, ya shiga itikafi, ya koma ga Allah kulliyan, babu abin da yake dare da rana daga karatun Qur'ani, sallah, dama azumi ana yi sai barci in ya kama shi. Karatun Qur'ani, sallah, zikir, ambatan Allah, yawan istighfari, yawan istighfari, yawan addu'o'i. Ka wuni kana yi, kuma ga daren halau ka raya shi, ka raya dare, ka wuni kana yi. Wallahi kamar gobe za ku ji ana cewa gobe sallah, wanda ya shi yayi shi ya samu, wanda bai yi ba kuma shi kenan, magana ta kare. Kamar gobe za ku ji ana gobe sallah, yadda kamar jiya ne muka ji ana cewa wata ya kama, ko ba haka ba ne? Kamar jiya ne muka ji ana wata ya kama, gobe za a kama azumi. Gashi muna goma ta ƙarshe ya jama'a. Ya ishe shi alfahari goma nan ta ƙarshe, dare ɗaya wanda Allah ya fifita shi akan wata 1000, ya ce lailatul qadri khairu min alfi shahr. Dare ɗaya ne daga rana ta fada zawa hudar wata alfajir, shikenan an ƙare lailatul qadri, sai baɗi, sai baɗi, shikenan. Daga rana ta fada zawa hudawar alfajir an ƙare lailatul qadri. Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruh, mala'iku suke ta zubowa duniya, har da Jibril a ran nan yana duniya, zai sauko duniya. Menene ake ta faɗi? Salamun hiya hatta matla'il fajr. Aminci, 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 har sai alfijir ya keto. Wata 1000 ya ɗan uwa musulmi, ibada shekara 84, 84, wata 1000 idan ka lissafa shi shekara 84. Yaushe za ka yi shekara 84 kana ibada? Shekarar jiya muka yi bayani akan wanda zai shekara 60 ko da irin kwanik da barci da kamun ya balaga da ya wuce ya wuce, kusan shekara 45 ya ta yi, saura shekara 15. Ibada shekara 15 ce kake so ka kai ma Allah ya sanya ka cikin jin daɗi na hal abada. Menene za ka yi? Ya kamata ka ribanci irin wannan lokaci. Lokaci ne Allah yake baka, kuma shikenan sai wani lokaci, sai mai rai. Baka sani ba, yanzu haka mu da muke zaune a nan dukkan jama'an nan babu wanda ya san za a yi da azumi tare da shi. Wani tuni an hudo likafanin shi, tuni an hudo likafanin shi, lokacin kawai ake tsimai a je a sayo a lulluɓe shi. Yanzu muka yi sallar jana'iza ko ba mu sani ba, wannan tasin za ta kai magana ta kare, shikenan yanzu tana cikin kabarinta, Allah shi kanta, Allah rahamshe ta. Ya jama'a musulmi, mu dage har kullum ka dinga tuna alaƙarka da kai da mahaliccinka.
Kakka dinga duba lokacin ka ya tahi akan alaƙarka da kai da mutane, da kai da duniya. A'a, yaya kake da kai da Ubangijinka? Balil insan ala nafsihi basira. Kowane mutum shi yayi sanin kanshi da shi da ubangijin shi. Menene ake so ka yi a yanzu daga yau? Raya dare, wuni da zikir da Qur'ani. In ka iya ka shiga itikafi, in kuma ba ka iya ba, ba sai ka shiga ba itikafi, saboda akwai zuruf ayyuka da yawa da suke hanawa ka shiga itikafi, kuma da niyya kamar kana da ladan itikafi ne. Wani uwayen shi suna buƙatar shi, suna buƙata ya musu biyayya. Wani haƙoƙin da yake kan shi na iyali, na yara da sauransu, ba su iya barin shi ya shiga itikafi. Da ya samu farar dama da ya shiga, zai samu ladan niyya, ladan niyya. Waɗanda suka shiga itikafi su ji tsoron Allah, su sani sun fadde kansu ne zuwa ga Allah, su sani sun koma ga Allah ne, ba fada ba ce, ba dandali ba ne ba na neman 'yan jarida, ka taɓo wannan labari, ka taɓo wannan labari. Ba gungu ba ne ba na yi da mutane, na ƙazafi da ƙarya da yi da mutane. Ba abu duk duniya ka rabu da ita sai abin da ba a rasa ba, wanda yake dole ne. Ƙur'ani, zikir, yawan ambato, istighfari, salatin annabi, ƙur'ani, salatin annabi, zikir. In barci ya kama ka kai barci, in zaka fita ka je makewaya ka dawo, shikenan aikin shine itikaf. Abu na farko. Abu na biyu, duk wanda ya san akwai wata mazlama a kan shi ta wani, maza maza ya biye ya ba shi haƙuri ko kuma ya biya shi kayan shi. Dan az-zulmu zulmatun yawmal qiyama, zalunci duhu ne ranar kiyama. Abu na gaba, idan ka baka shiri da uwayenka, wanda baya shiri da Mamman shi ko baya shiri da baban shi, daga nan muna tashi maza maza ka je ka bata haƙuri, ka roƙe ta, ka yi kuka, ka roƙe ta ta gafarta ma. Ka roƙe shi babanka, kai ya kasance babanka ya riƙe ka a rai, kai ta kasance uwarka ta riƙe ka a rai. Duk yadda za a yi ki zamanto kana da alaƙa wadda take ita ce da kai da uwayenka, sai Allah ya sa ka samu lailatul qadari. Menene lailatul qadari? Ba dare ba za ku gani komi ya kwanta irin wa'azin Kirista da suke yi cewa za ka ga komi ya kwanta sai Ka'aba. Wannan ƙarya ce, shirme ne, babu shi. Eh, a da lokacin muna yara a nan hilin balo, lokacin nan suke kafa mumbari su ƙato da dare ana wa'azin Kiristoci, yara duk suna cikawa, su ne suke ba da wannan kissoshin tarihin wannan. Na san wasu dubu san ba, duk wanda bai kai shekara 45 ba zuwa 50 a nan bai sani ba wannan abu. Amma wanda suka wuce wannan duk sun san lokacin da ake a nan hilin balo cewa komi ya kwanta, wannan wa'azin Kirista ne. Abin da za ka yi, Aisha ta tambayi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, idan na ga lailatul qadar mi zan yi? Ya ce hiyayyen addu'ar da zaki, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wannan addu'ar ta kwana a bakinka. Sannan kuma duk addu'ar da ka iya ka yi, duk roƙon da kake so ka roƙi Ubangiji subhanahu wataala. Babu abin da zaka gani ya kwanta, haka ne kawai. Alamomi ne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana na lailatul qadar, cewa sama ta yaye, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana sujada lailatul qadar a bisa damshi. Wannan yana nuna cewa a jiya ko shekaran jiya an yi ruwa, ƙasa bata yi da bushewa ba. Cewa ba za ka ji ba haushin kare, ba za ka ji ba kukan jaki, duk wannan bai tabbata ba. Ha, in kuna da wani jakin anguwar taku, duk daren 10 sai yayi haushi, sai yayi kuka. In kare gare ka makwabci, duk kullum sai yayi kuka. To ka ce ina lailatul qadarin take? Duk wannan zance ne bai tabbata ba. Eh, kai dai kai an ɓoye shi a cikin 10 ta ƙarshe, kuma an ɓoye shi a cikin kwanuka bare. Duka wannan abun kwatanta mu da ake dan mu raya darruka. Hadisai da dama kuma sun inganta cewa daren saba wa ashirin ne, 27. Hadisai sun inganta cewa daren 23 ne, wasu sun inganta daren 21 ne. Ya zaka yi ka same shi? Idan ka raya daren nan 10, ka samu lailatul qadri. Allah samu samu, Allah karɓa ayyukanmu. Mu gyara alaƙar mu da Allah ya ƴan uwa musulmi, mu gyara alaƙar mu. Yau in Allah ya da muke rufe karatu.